Fili na Sani Abacha da kuma waɗanda suke gidajensu da waɗanda ayyuka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau cikin ikon Allah mun taru a wannan fili domin mu yi bikin murna na sama wa Najeriya,
ƙasarmu mai albarka, ‘yanci daga wajen ƙasar Britain shekaru 63 da suka wuce. Waɗannan shekaru shekaru ne masu albarka gare mu. Shekaru ne waɗanda
kowace shekara muke haɗuwa
domin mu taya junanmu murna,
mu duba a kan irin abubuwa na alheri waɗanda iyayenmu, kakanninmu suka
A wannan rana muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala domin ya ba mu mutane waɗanda suke sun taimaki wannan ƙasa, sun taimaki wannan jiha tamu. Akwai mutane da yawa wanda na faɗa a baya, irin su Malam Aminu Kano, irin su Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa, irin su Sardauna, irin su Awolowo, irin su Nnamdi Azikiwe, da manya-manyan mutane waɗanda sun riga mu gidan gaskiya, amma har a wannan rana su ake tunawa domin alherin da suka shimfiɗa wannan ƙasa ta mu mai albarka. Ina kira ga al'umma, musamman shugabanni, da cewa a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa waɗannan abubuwa na alheri waɗanda suka shuɗe suka gudanar a Najeriya da ma jihar mu baki ɗaya an ci gaba da shi domin ci gaban al'umma. Babu shakka shugabanninmu na baya da yawa sun ba da irin nasu gudunmawa kuma sun taimaki al'umma domin ganin cewa Najeriya ta ci gaba. Amma duk da haka muna so ne kira ga shugabanni na yanzu da cewa su ma su ci gaba da kwaikwayo na irin abubuwa na alheri da waɗannan mutane suka yi a baya. Babu shakka Najeriya ƙasar mu ce, ba mu da ƙasar da ta fi Najeriya, kamar yadda na faɗa cewa jihar Kano jihar mu ce, ba mu da jihar da ta fi jihar Kano, kuma komai rintsi, komai wahala, komai rigima, ko menene zai zo, muna nan a cikin jihar Kano daram daram domin mu kare al'ummar jihar Kano. Muna kira ga shugabannin da su ƙara ƙoƙari wajen tabbatar da cewa an yi wa al'umma abin da suke buƙata. A tabbatar da adalci cikin yin gudanar da mulki, a tabbatar da cewa al'umma sun samu biyan buƙata na abubuwan da ya kamata su samu. Mu a jihar Kano, tun lokacin da aka zaɓe mu, aka tabbatar da mu a wannan kujera ta jihar Kano, wanda al'umma muna ƙara gode muku, muna ƙara gode muku. Duk Najeriya babu inda aka yi zaɓe, zaɓen da yake na Allah da Annabi, zaɓe wanda kowa ya sani, kowa ya gani, kowa ya tabbatar da cewa an yi zaɓe tsakani da Allah, kuma jam'iyyar mu mai albarka ta NNPP da Abba Gida Gida ne ko masoyin ya ci zaɓe a jihar Kano. Saboda haka muna ƙoƙari, muna ƙara kira da cewa a yi ƙoƙarin zauna lafiya wannan jiha ta. Shugabanni su yi ƙoƙari kamar yadda na faɗa, su fito da hanyoyi na taimakon al'umma. Mu a jihar Kano, tun bayan wannan zaɓe ba a jin wani barci wanda ya kamata mu bacci. Dare da rana muna ƙoƙari domin mu tabbatar da cewa mun yi ayyukan da ya kamata mu yi wa Jihar Kano. Wannan shi ne dalilin da ya sa, domin damuwa da muke yi da matasanmu maza da mata, muka buɗe manya-manyan makarantu guda 26, wanda muna nan mun fara koyar da ɗalibai, kuma za mu ci gaba da ɗaukar matasa maza da mata muna koya musu manyan sana'o'i, sannan in sun gama mu yi ƙoƙari mu ba su jari ta yadda in Allah ya za su riƙe kansu, kuma fitintunu na sace-sace da fashi da makami da shaye-shaye za su ragu a jihar Kano in Allah ya yarda. Mun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske mun tallafa wa matasa ɗalibai, musamman a wannan lokaci mun biya wa ɗalibai wajen 1,000 scholarship, kuma za mu tura su ƙasashe daban-daban a duniya domin su yi karatun digiri na biyu, su dawo su ci gaba da taimakawa al'ummar jihar Kano a fanni daban-daban in Allah ya yarda. Tuni shirye-shirye sun yi nisa don waɗannan mutane ɗalibai da yawansu sun je Abuja sun karɓo biza. Kawai shiri muke yin Allah da nan da irin lokaci kankani za mu yi bikin tura su ƙasashen waje domin su wakilci al'ummar jihar Kano da iyayensu sai su yi karatu. Hakan yi ƙoƙari wajen biya wa ɗalibai kuɗaɗe na makarantu waɗanda suka gaba da sakandare, musamman waɗanda suke a ƙarƙashin gwamnatin tarayya, wanda kowa ya sani irin zarga kuɗi da aka yi a wannan jami'a ta Bayero, wacce ɗalibai fiye da kaso 70 suka kasa biya. Gwamnatin jihar Kano ita ta ɗau nauyi ta biya wannan kuɗi fiye da naira miliyan 700 domin waɗannan 'ya'ya namu ci gaba da karatu. Haka mun yi ƙoƙari wajen rage kaso 50 na dukkan kuɗaɗe da ake biya a makarantu manya na wannan jihar tamu. Mun biya wa dukkan ɗalibai na sakandare kuɗaɗensu na NECO da WAEC da JAMB. Babu ɗalibi ɗaya a iya sanin da zai ce a jihar Kano shi ya biya wa kansa kuɗin NECO ko kuɗin WAEC ko kuɗin JAMB. Kuma in Allah ya yarda, haka za mu ci gaba da wannan aiki na alheri har illa ma sha Allah. 'Yan uwa na jihar Kano, mun yi matuƙar ƙoƙari wajen harkar kiwon lafiya. Tun da muka shigo muke ƙoƙarin inganta harkokin kiwon lafiya na al'ummar jihar Kano. In ba za ku manta ba, wannan asibiti da kullum ake magana na Hasiya Bayero, wanda ga mai martaba sarkin Kano nan, kuma a lokacin da aka buɗe ya yi magana, yake cewa tun suna yara, haka mu ma tun muna yara tare da su muke zuwa wannan guri, mun san martabar gurin, mun san abubuwa da ake yi na taimako a wannan guri. Wannan guri ya zama asibiti shekaru da dama da suka wuce, ‘'ya'yanmu da jikokinmu ake kaiwa ana tallafa musu. Wannan guri, kamar yadda nake yawan faɗa, aka ɗauke wannan guri aka ba wa wani mutum ɗaya. A yau cikin ikon Allah mun karɓe wannan guri, mun gyara shi, mun sa na'urori, mun sa komai yadda ya kamata, kuma a kullum ana samun yara marasa lafiya da ake kaiwa fiye da 1,000 wannan guri. Wannan shi ne dalili da ya saka muka ƙirƙiro da bujuro da wasu abubuwa na cewa dukkan magunguna da za a bayar a wannan asibiti ya zama kyauta ake ba da shi, komai tsadarsa kuma alhamdulillah alhamdulillah. Mun yi ƙoƙari wajen fara gyara asibitoci na cikin gari, sannan kuma in Allah ya yarda nan ba da daɗewa ba za mu fara gyare-gyare na sauran asibitoci da suke ƙananan hukumomi 44. Saboda ƙurewar lokaci ba zan ci gaba da bayani a Hausa ba, tunda na tabbata 'yan jarida za su fassara abin da na faɗa. Amma muna ƙara godewa dukkan al'ummar jihar Kano saboda irin haɗin kai da suke bamu da kuma goyon baya. Muna ƙara tabbatar da al'ummar jihar Kano muna nan kuma za mu ci gaba da yin ayyuka na alheri domin tabbatar da Tunanin su yi. Muna so mu amfani da wannan dama mu gode wa malaman jihar Kano saboda irin ƙoƙari da suke yi, da sarakuna da 'yan kasuwa da dukkan talakawan saboda haɗin kai da ƙoƙari da ake. Muna gode wa jami'an tsaro waɗanda kullum ina magana babu dare ba rana suna ƙoƙari matuƙa domin kare dukiyoyi da rayukan al'ummar jihar Kano. Muna fata al'ummar jihar Kano za su ci gaba da ba su haɗin kai domin sai da zama lafiya za mu samu wato bunƙasar tattalin arziki, sai da zaman lafiya za mu samu mu gudanar da ayyuka na addinanmu da sauran abubuwa. Saboda haka muna ƙara kira musamman ga malamanmu da su yi ƙoƙari su ci gaba da faɗakar da al'umma hanyoyi da ya kamata a bi domin zaman lafiya da ɗorewarsa a wannan jiha da Najeriya baki ɗaya. Na gode, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To madalla masu sauraro, kamar yadda kuka ji jawabin gwamnan Kano kenan, Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ya gudanar da shi a halin yanzu, wanda kuma za a yi faretin ƙarshe na fitar wato rukunonin jami'an tsaro da suka gudanar tun da fari a wannan lokaci. Kuma za mu iya cewa masu sauraro dai kun ji bayanai da dama wanda gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi a cikin jawabansa da dama. A Malam Abubakar Adamu Rano, gashi mai girma gwamna ya gama gudanar da jawabansa a wannan waje, wanda ya jawabi cikin harshen Turanci kuma ya fassara shi cikin harshen Hausa, wanda ya faɗi abubuwa da dama.
Wato Malam Jabiru, idan gwamna ko shugabanni suna jawabi, za ka yi tsinkaye abubuwa ne da yawa ake faɗa, amma za ka yi tsinkaye ne da wani abu mafi ko kuma dukkaninsu masu muhimmanci ne, amma abin da kunnen ka ya ɗauko ga wanda ka iya fahimta shi za ka jawabi a kai. Babban abu na farko da mafi mahimmanci shine rayuwar jihar Kano ta zaman lafiya. A cikin kalamansa za ka ji ya yi jawabi mai nauyi cewar jihar Kano jihar sace, jihar al'ummar jihar Kano ce. Zaman lafiyan jihar Kano, zaman lafiyan al'ummar jihar Kano shine ainihin abin farko na duba gwamnatin jihar Kano a halin yanzu. Aka yi kira ga malamai, dattawa da sarakuna da sauran al'ummar Kano cewa su ba da haɗin kai ga jami'an tsaro domin samar da yanayi mai kyau a jihar Kano. Baya ga wannan, za a ga cewar ya yi magana mai alaƙa da siyasa da yake gode wa al'ummar jihar Kano yadda suka zaɓe shi, zaɓe na Allah da Annabi ya kawo wannan matsayi. Haka yake daɗa addu'a, yake jan hankali ga sauran al'umma su shi da addu'a domin ganin ya nasara abin da suka a gaba. Wannan kaɗan daga cikin manya-manyan jawabansa kenan. Sai kuma maganar sha'anin ilimi da ya ce dalilin zaɓen wannan gwamnati, in ka kula, ya kashe kuɗi sama da miliyan 700 don biya wa al'umma ɗalibai 'yan jihar Kano kuɗaɗe zai su yi digiri na biyu. Nan gaba kaɗan za a tura waɗannan bayan miliyan 700 da ya biya a nan cikin gida. To ire-iren wannan da makarantu guda 26
Ga kuma NECO ita ma da ya magana a kai da aka biya ɗalibai.
Ga makarantu na gaba sakandare guda 20 da wani abu da ya dawo da su cikin hayyacinsu, wanda nan gaba kaɗan za a fara ainihin ɗiban ɗalibai to don su gabatar. In ka kula, ana gab da gama taro a halin yanzu. Wannan fareti kusan ba kafin take wannan wani fareti ne na girmamawa da ake yi a halin yanzu.
Taken Najeriya.
Taken Najeriya dan a karkare.
Kaji daga wannan abu da kuke ji kuke gani, kusan a iya cewa kusan komai ya karkare, amma da abu da muke iya gani kamar da mai sauraro bai gani ba shine ainihin komanda na fareti da yake ba wa 'yan sandan nan fareti na ban girma shine ya tafi kai tsaye ga harabar da inda gwamna yake ina gaisuwa ta ban girma. Gashi nan ina jawabi irin da na fareti kenan. Ka kula, kwamandan fareti ko?
Eh, sosai.
Yana ba da command ko? na fareti.
Eh, yana ba da Command, wanda kuma ya ƙara so wajen gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, yake nuna irin dai za a iya cewa shine a madadin komai yake neman wani permission dangane da wani abu.
Ka san Ai idan kana gurin gwamna, Malam Jabiru, ai komai sai ka nemi izini.
Sosai ma.
Fareti zai mai da takobi cikin gidanta, amma ya nemi izinin mai girma gwamna, ya ce to takobin nan in ka amince zan mai da shi cikin gidansa. To yanzu ya amince. Ya amince, gashi nan zai karɓi fareti.
Eh, to za mu iya cewa taro ya zo ƙarshe.
To To mai girma gwamna ya karɓi sallama, faretin sallama kenan, kuma gashi nan yana ɗaga hannu a harabar manyan baki. In masu bibiyan mu shafin kafan yaɗa labarai a sada zumunci za su iya hangowa, ga gwamna nan yana hawa sama, ga kiran sarakunan nan duk da sun tashi, manya-manyan ma'aikata su kamar sakataren gwamnati, shugaban ma'aikata, kwamishinoni da ainihin duka sarakunan suka zo wannan guri, da shugabannin dakarun tsaro na babban kwamanda na jihar Kano na soji, kwamishinan 'yan sanda, shugaban hukumar kashe gobara ta jihar Kano, shugaban hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa da ke nan Kano, shugaban wato ainihin Vigilante da 'yan sanda na farin kaya da dukkaninsu dai duk sun tashi.
hukumar vigilante.
Ga gwamna can muna hangen sa yana bi ɗaya bayan ɗaya.
Yana gaisawa
yana gaisawa da waɗannan shugabanni na rukunin tsaro, shugabanni na ɓangaren sarauta, shugabanni na ɓangaren gwamnati da shugabanni. Kaga za ka iya hango a tashi kan shi shugaban hukumar Karota ta jihar Kano, ka kula ga can yana gurin Faisal ko?
Eh, Faisal.
Shi ma yana nan sama. To a nan in ka kula za ga
Shi ma an kallo za ga yana sanye da kayansa na Eh, na Karota.
Na sarki. Eh, to yanzu abin da za ka iya hange gashi nan ana shirya motoci na tsari da aka saba domin a isa gwamna zai sauko.
Eh, kuma a yadda nake gani ya je ya gaisa da su ne zai sauko. Ina ga taron ya riga ya
A taro, Jabir, ai tun daga wannan sarawar ta ƙarshe da shi kwamandan akwai Obasanjo.
An karkare taro, jawabin gwamna.
Obasanjo, afuwa. A tare da mu akwai masoyin nan na Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso mai lakabin Obasanjo. Yau ya kake ji a yau?
Babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Ko iya wannan a jihar Kano yau ta nuna cewa APC ƙarya suke, kuma Ganduje ƙarya kake yi. Jihar Kano Abba suke so, Kwankwaso suke so, Kwankwaso suka zaɓa. Kuma insha Allah rabbi babu wani mahaluki da ya sai karɓi wannan kujerar a jihar Kano. Domin me? Duk abin da al'umma suke so in ce ko shi a ƙasa shi ake so a in dai jihar Kano, ƙasar Najeriya, adalci ake bi, a ba wanda ya ci zaɓe zaɓensa, domin duk wani makirci
Mita 98.5 rediyo Amana
Ganduje suke kullawa da annamimanci. Ina so in gaya masa cewa wannan ƙarshen sa ne ya zo, in Allah ya so yadda ba zai nasara ba. Kuma yau gashi rana ta Independence Day, mai girma gwamna ya zo, talakawa sun fito, al'ummar jihar Kano sun fito.
Cikin kalaman da ka saurara na mai girma gwamna, kalami ne ya ɗauki hankalin?
Babu kalamin da yake burge ni sama da ilimi da yake taimakon al'umma da son zaman lafiya, domin jihar Kano jihar sa ce, shi ba dan ta'adda ba ne irin su da su.
Muna godiya, Obasanjo.
To madalla masu sauraro, kuma da haka kawo ƙarshe.
Shi wannan shiri na a halin yanzu, fatan kun ji daɗin kasancewa da mu, sai an jima. A madadin Abubakar Adamu wanda muka gabatar da shirin tare da shi, sai kuma wato Musa Yahaya Gyaranya da Hawa Musa Abdullahi da kuma Abubakar Sadiq Suleiman wanda suka taimaka wajen kawo muku wannan shiri, sai kuma injiniya Baban Mamman Sani Faji. Suna na Jabir Dan Abba nake ci a kasance.